Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa a cikin addinin Allah, addinin Musulunci, na gabata a gare ku don nuna jajena da alhini akan abin da ya sami al'ummar mutanen Maiduguri da mutanen Maraɗi, ƙasar Maraɗi, Nijar kenan, ta ambaliyar ruwa. Allah muna roƙonka ya Ubangiji, mu bayinka ne kasassu, mu bayinka ne masu rauni Allah. Allah ka gafarta mana. Allah ka faɗa a cikin littafinka mai tsarki cewa duk abubuwan da kuka gani marasa kyau daga abubuwan da muka kasance muna aikata da hannuwanmu ne. Allah muna tuba zuwa gare ka, kai ne Ubangijinmu, mu bayinka ne. Allah ka gafarta mana waɗannan bala'u da masifu da suka cika arewacin Najeriya ko ƙasar Hausa ko ma Afirka. Allah muna roƙonka, Allah ka yaye mana su. Allah ka yaye mana su. Allah ba dan halin mu ba. Allah ba dan halin mu ba. Allah dan ƙaunar mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah dan biyayya da muke wa manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah wannan masifa ta ambaliyar ruwa wanda suka rasa rayukansu, ya Allah ka gafarta musu. Allah ka sa ka karɓi shahadarsu, ka sa sun yi shahada, ka sa su a cikin aljanna. Wanda suka rasa dukiyoyinsu, Allah ka mayar musu da arzikinsu. Allah ka mayar musu da arzikinsu. Wannan masifa, wannan masifa ba mu san da abin da za mu kwatanta ta ba. Allah ka yaye mana ita. Allah ka yaye mana ita. Allah ka yaye mana ita. Mai magana Aminu Ladan Abubakar, Alan Waƙa, wanda aka fi sani da Ɗan Buram Gobir kuma sarkin ɗiyan Gobir. Ina yi mana jaje baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.